188 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka a yau za mu tashi farkon aya ta 189, kuma wannan shine darasinmu na 63. Wato za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yas'alunaka 'anil ahilla. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Mala ya ce thumma intaqala siyaqu ila bayani ahwalin nas, sai Allah madaukakin sarki zai canja akalar magana zuwa ga bayyana halayen mutane ba'da atinaqil Islami, bayan da suka rungumi musulunci. Fa innahum, domin su, ya'tuna bi as'ila, sukan zo da tambayoyi, turshiduhum fi hayatihimul jadida, tambayoyin da za su dora su akan turba a sabuwar rayuwarsu ta musulunci. Ma'ana sau da dama idan mutum ya musulunta zaka ga yana yawan tambaya, me ya hukuncin kaza, ya na ga ana kaza. To wannan abu ne wanda yake ba sabo ba, ko sahabbai sun yi ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi bayan shigar su musulunci. Malai ce wa rubbama sa'alu su'alan, yau sau da dama ma sukan yi tambaya, tambayar da ma wasalu ila maqami fahmiha, ba su ma kai su fahimce ta ba in an ba su amsa. Fala yastafiduna alfa'idata almaqsuda, da haka koda an amsa musu ita ba za su ci moriyar da suke so ba ƙarƙashin amsar. To da haka fa ba da ta'ala, sai Ubangiji madaukakin sarki zai fara bi tawjihin wajihin, da fuskantarwa mai mahimmanci, annahu idza arada sa'ilun, abin da ake nufi idan mutum zai yi tambaya ya kamata ya fara an yas'ala da tambaya, fal yas'ala su'alan yanfa'uhu, yayi tambayar da za ta amfane shi, wa yastafidu bihi fi dinihi, kuma yayi tambayar da zai amfana da ita ta fuskar addinin sa, aw fi duniyahu, ko ta fuskar duniyarsa. Faqala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce yas'alunaka 'anil ahilla, kuma suna tambayar ka game da jirajiran wata. Mala ya ce yas'alunaka ya Muhammad, suna nufin suna tambayar ka ya kai wannan annabi mai girma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Abu Hayyan Al-Andalusi yake cewa wa ruya, an rawaito, anna man sa'ala, waɗanda suka yi tambayar, huwa Mu'adh ibn Jabal wa Tha'labah ibn Ghanama ko Ganima, duk da a wata nuskar ya zo da ganimin, amma dai ganima shine daidai. Mutum biyu ne daga cikin sahabbai suka yi wannan tambayar. Na farkon su Mu'azu dan Jabal, na biyun su kuma Sa'labatu ibn Ghanama ko Ganima al-Ansari, mutumin Madina. Qala, su biyun suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma balul hilali, me yasa jinjirin wata ne yabdu daqiqan, yake fara bayyana siriri, wanda ba kowa ma ke iya ganin sa ba saboda sirirantarsa, mislal khayt, kamar zare, thumma, sannan daga baya yazidu, ya rinka karuwa yana girma, hatta yamtali, a har ya cika ya batse, thumma la yazalu, sannan ba zai gushe ba kuma kan ya bace, yanqusu, yana dada zaizayewa yana raguwa, hatta ya uda kama bada'a, har ya koma kamar yadda ya fara. La yakunu ala halatin wahida, baya kasancewa bisa kama guda. Mana in ka lura da wata ya bambanta da rana, ita rana da girmanta take fitowa, da girmanta take bacewa, amma shi wata yakan fito ne dan kankani, sai ya rinka girma, ya rinka girma, sai ya cika. Haka in zai bace, ba zai bace a dunkule da girman ba, sai ya rinka raguwa, yana raguwa, yana raguwa, da haka kuma sai ya bace. To me hikimar haka? Wannan shine tambayar tasu. To idan mun lura da wannan tambaya, shin wannan yana da alaka da addini kai tsaye? Shin wannan yana da fa'ida sanin sa game da addinin mutum?
A'a, bai da fa'ida ta kai tsaye, sai dai ta wani ɓangare yana da amfani mutum ya san shi. Ma'ana ka san meye yasa Allah ya bambanta halittar wata da halittar rana, ta yadda wata yake fitowa ƙarami ya cika sannan ya koma ƙarami ya ɓace, ita kuma rana ta fito da girmanta kuma ta ɓace da girmanta. Sanin wannan kaɗai bai da amfani a gare ka. To amma akwai abin da kuma yake da amfani tattare da kai idan ka san wannan, ko ta ƙarƙashin wannan akwai wani abin da yake da amfani a gare ka. Me wannan ɗin? Shine abin da yake da alaƙa da addininka. Ko shakka babu, jujjuyawar wata shi ke nuna lokuta. To su kuma lokuta da su ake sanin yadda za a yi ibada, domin akwai ibadojin da Allah ya ɗamfara su da lokuta, gwargwadon tafiyar lokaci, gwargwadon zuwan lokacinsu. Kamar ibadar sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wajibi ce mai haɗe da lokaci. To kaga sanin lokacin sallah yana da amfani ga mai rai, domin sai ka san lokacin sannan ne in lokacin yayi za ka yi sallah. To kuma wannan yana da alaƙa ne da shi wata ɗin, domin jujjuyawar wata shi yake canja lokaci saɓanin rana. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran, sai ce wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Allah shi ya sanya rana ta zamo mai zafi, haske mai zafi, wata kuma ya sanya shi ya zamo haske mai sanyi. Sai ya ce wa qaddarahu, kuma sai ya kaddara shi wata. Damirin hu a nan yaudu ila al-qamar, wal qamara nuran wa qaddarahu, shi wata manazila, wata yana da masaukai na tafiya, manazil, an gane ko? Wata tasha tasha da yake tsayawa a sama. Sai ya ce Allah ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Mun yi wa wata wannan salo ne na halitta, muka bambanta shi da rana dan ku ke sanin adada sinina, yawan shekaru, wal hisab, kuma ku iya lissafi. Da haka malamai suka ce da wata ake gane lissafi, wata shi ke da alaka da lokaci kai tsaye ba rana ba. Shi yasa ayat suratul Isra, waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan, sai ce litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisaba kullu shay'in fassalnahu tafsila. To daka shi sanin lokaci yana da alaka da wata, amma kawai ka ce zaka san me bambancin rana da wata, me yasa Allah ya yi rana da salon halitta irin tata, wata yayi shi da salon halitta irin nasa, wannan bai da amfani da yawa a gare ka. To shi yasa su kuma tambayar su akan wannan ne. Amma shi kuma Allah sai yake canja akalar tambayar, yake dawo da su kan abin da yafi wannan muhimmanci. Shine abin da malaman balaga suke kira da uslubul Hakim. Kayi tambaya akan abu, amma sai a lura da cewa ka san wannan abun bai da fa'ida, to a madadin a sanar da kai shi, sai a sanar da kai wanda ya fi shi amfani a wajenka. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wani sahabi ya zo ya tambayi manzo Allah fil bahari, game da teku, me yasa ruwan teku ya bambanta da ruwan rijiya, ya bambanta da ruwa na wajen teku? Yaso da dama zaka ga ruwan teku kore ne a kala, zaka ji shi da gishiri mai tsanani. To sanin wannan yana da wani fa'ida? Bai da fa'ida sosai, musamman dangane da abin da ya shafi addini. Dan baka san bambancin ruwan teku da ruwan tudu ba, da ruwan rijiya ba, me zunubanka? Kuma dan ka sani nawa ne ladanka? Babu. To sahabbai akan wannan suka yi tambaya. To amma a madadin annabi ya ba su amsa, ai shi ruwan teku abin da yasa ya zama mai zartsi saboda kaza saboda a'a, sai ce huwa dahurun ma'uhu alhillu mitatu. Kawai kasancewa koma yana da zartsi, koma yana da kalar sabanin ruwan rijiya, me dai tsarki ne, kayi alwala da shi, kayi wankan janaba da shi, kayi dukkan ayyuka na ibada da ake da ruwa da shi, ba matsala. To kuma duk mutumin da bai san hukuncin tsarkin ruwan teku ba, ai ya fi sauƙi ya jahilci hukuncin dabbobin cikin teku. Mutumin da bai san ruwan teku shin a iya alwala da shi ko ba za a iya ba, dan bai san kuma shin ya halatta a ci Naman ruwa ya halatta a ci kifi in yayi mushi? Wannan sai ya fi jahilta wannan sama da wancan. Domin idan mutum ya san wani abu, wannan zai haska maka cewa to zai san abin da yake ƙasa da shi. Amma idan bai san na ƙasa ba, to wannan kuma zai haska maka cewa na sama da shi ma ba zai san shi ba. Wannan dai shine al-uslubul hakim. Yaso da dama ga abin da ya fi maka amfani sai ka tafi neman wanda bai kai shi ba, to a madadin haka sai a dawo da kai baya. Da haka a nan sahabbai suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da al-ahilla. Al-ahilla ala wazni a'illa, jam'i ne na hilal. An gane ko? Hilal ana nufin jinjirin wata. Yaso da dama Larabawa sukan faɗa wa babban wata sunan jinjirin wata, kamar yadda sukan faɗa wa jinjirin sunan babban. Babban shine shahar. To ƙaramin wata akan ce da shi hilal, kuma akan ce da shi shahar. Babban wata ma akan ce da shi hilal, akan ce da shi shahar. Amma dai asali kalmar hilal jam'i ne na ahilla, jam'i ne na hilal, hilal kuma ana nufin ƙaramin wata. Me yasa aka ce da shi hilal? Suka ce daga asali al-ihlalu ne. Al-ihlal shine daga murya, daga murya. Shi ƙaramin wata in ya fito, yana daga al'adun mutane suna ɗaga wa juna murya wajen nuna wa junansu shi. An gane ko? Zaka ji yana gashi can, a'a gashi can, kalli can. To wannan ɗaga muryar daga nan ne Larabawa suka saman masa suna daga al-ihlalu, daga murya wajen nuna wa juna shi a lokacin bayyanarsa saboda kankanta, domin a wannan lokaci ba kowane ido ke iya ganin sa ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna tambayar ka game da jirajiran wata, sai aka yi jam'i a madadin ifradi, a madadin a ce yas'alunaka anil hilali, sai aka ce anil ahillati. Mun ji dai cewa a ruwaya sahabbai guda biyu ne suka yi tambayar. To amma me yasa aya ta zo da sigar jam'i ta ce yas'alunaka, suna tambayar ka su da yawa, a madadin a ce yas'ala naka ko yas'alanika, su biyu suna tambayar ka, sai aka ce yas'alunaka, aka kawo wawul jam. Suka ce saboda shi jam'i a larabci yana farawa ne da mutum biyu, biyu akan ba su lamirin jam'i, domin jam'i daga biyu yake farawa, isnani fama fauka jama'a, jam'i yana farawa ne daga biyu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, a madadin qalbakuma. In kun tuba ga Allah, ana nufin Nana Aisha da Nana Hafsa. In tatuba, kaga ga damirut tasniya ko? Amma a madadin Allah ya ce faqad sagat qalbakuma, zuciyarku ko biyun ta karkata, sai ya ce qulubukuma, zukatanku da yawa san karkata. Domin biyu ana iya ba su lamirin jam'i a larabci. Wannan shine ma'anar yas'alunaka. Sannan kamar yadda muka ce ahilla jam'i ne na hilal, alawzani a illa, kamar a inna jam'i na inan, an gane ko? Kamar a kinna jam'i na kinan. Suka ce an yi masa jam'i ne saboda watan da muke ganin yana fitowa yana bacewa, yana fitowa yana bacewa, ba maimaituwa yake ba, kowanne daban. Yanzu a wani wata muke? Rabi'in Thani ko? To wannan watan yanzu da yake sama ba shine watan Rabi'ul Awwal din da ya wuce ba, ba shine watan Al-Muharram din da ya wuce ba, ba shine na Safar din da ya wuce ba. Ma'ana kowane wata sabon wata Allah yake kawo duniya, ba maimaitawa yake ba. Da aka jirajiran wata da muke gani ba ɗaya ne a ce yana ta maimaituwa yana a'a. Idan wannan wata ya wuce, jinjirin watansa ya wuce, to wani watan ya kama sabon jinjirin wata ne zai zo, shi ma na gaba sabon, haka ne haka ne haka dai. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ahilla, jirajiran wata. To da haka suna tambaya game da haka, kamar yadda muka faɗa, su tambayar da suke kawai bambancin yanayinsa da kuma bambancin yanayi irin na rana ta fuskar halitta. To shine Allah subhanahu wataala ya ɗauke hankalinsu daga wannan, ya mai da su zuwa ga abin da ya fi wannan ɗin muhimmanci. To shine Allah madaukakin sarki ce kul, ka ce hiya, su jirajiran wata, mawaqitu linnasi, lokuta ne na mutane, wal hajji, da kuma lokutan aikin hajji. Mala ya ce lima tabdu daqiqatan, tambayar su suna yi ne dan me jinjirin wata yake fitowa siriri, thumma tazidu, sannan ya rinka karuwa, hatta tamtali'a, har ya cika, nuran, ta fuskar haske, thumma ta'udu, sannan ya sake komawa, kama badat, kamar yadda ya fara kankani, daga nan kuma sai ya bace. Wani mai hikima ya ce wa mal mar'u illa kal hilali yuwafi tamama shahri Thumma yagibu. Ta wannan fuskar Allah ya kwatanta halittar jinjirin wata da halittar ɗan adam. Ɗan adam ma yana farawa ne daga ƙarami, sai ya zo ya girma, kan ya mutu kuma sai ya sake zaizayewa, ya sake komawa ƙarami, sannan sai ya mutu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Yanzu zaka ga lokacin da aka haifi yaro yana tatata, baya iya tsayuwa, daga baya zai zo ya fara tsayuwa, daga baya zai zo ya girma, kafarsa ta yi kwari, ya ruga a guje, har ma ya rinka ɗaukar wani. To idan rayuwarsa ta yi tsawo, yadda ya fara ɗin nan haka zai koma. Idan tsoho ya tsufa, irin yadda yaro baya iya tsayuwa, haka tsoho baya iya tsayuwa. Irin yadda yaro yake komawa sai dai ake ɗaukarsa, in mutum ya tsufa ma koma yake sai dai a yi me? A ɗauke shi. Irin yadda yaro ake share masa yawo lokacin da yake da yarinta, tsoho ma in ya tsufa haka zai koma da lalar yawo, sai dai a share masa. Irin yadda yaro yake fitsari ya kashi a wanke mai, in tsoho ya tsufa ma haka zai rinka kashi da fitsari ana wanke masa. To kaga ta wannan fuskar halittar ɗan adam ta yi kama da halittar me? Jinjirin wata. Farawa da rauni, sannan a yi ƙarfi, sannan a sake komawa rauni, sannan a ɓace. Shine ya ce wa malmar'u, ɗan adam bai kasance ba illa kal hilali, face kamar jinjirin wata. Yuwafi tamama shahari, sai ya cika cikar wata, thumma yagibu, sai ka neme shi ka rasa. To shi ma ɗan adam yana da rauni, sai ya cika mutum. Idan Allah ya tsawaita ransa sai ya dawo tsufa, yana zaizayewa, yana zaizayewa, sai kuma ya mutu. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya fahimci wannan ita ce tambayar su, to amma kuma ba ta da amfani mai wani a zo a gani a gare su. Shine mala ya ce wala takunu ala halin wahida, suna nufin me yasa wata baya zamowa bisa ga kamanni guda kashamsi, irin yadda rana take kasancewa. To shine Allah ya ce da annabi kul, ce da su hiya, su jirajiran wata. Kalmar hiya nan ana nufin al-ahilla, damirun yaudu ilaiha. Ku lura da kyau, jam'u taksir a larabci ana bashi lamiri ne na mace. An gane ko? Sai a ce hiya, damiri na mace guda ɗaya. Kamar a nan kaga al-ahillatu ai jam'i ne ko? Amma jam'i ne na taksiri kuma li ghairi al-uqala, to sai ai masa lamiri da lamirin mace guda ɗaya, hiya. Ba za ka ce hunna ba, domin ba matan gaske ba ne ba. Inda matan gaske ne da yawa, to su ne lamirin su sai koma hunna, in ƙwaya ɗaya ce sai a ce hiya. Amma idan kalma ce ta macen kalma kuma jam'i kuma ba na masu hankali ba, to hakan ba ta lamiri ne ƙwaya ɗaya na mace. Zaka ce hiya ashjar, an gane ko? Ko hadhihi ashjar. Kaga ashjar jam'i ne na me? Shajaratun, shajaratun bishiya ƙwaya ɗaya, ashjarun bishiyoyi da yawa, kuma jam'u taksirin, kuma li ghairi al-uqala, muannas, to sai ka bashi lamiri na me? Na mata, na mace guda ɗaya. Kamar tilkar rusulu, kaga ar-rusulu jam'i ne na taksiri ko? Da ka shi ma lamirin sa sai ya zama hiya, an gane ko? Ko ha, ko hadhihi. Da ka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce lahum, ga su masu tambayan nan taka, hiya, jirajiran wata, mawaqitu linnasi, lokuta ne ga mutane. Ma'ana mun yi hakan ne dan mutane su san lokaci, kamar yadda ayoyi sun gabata. Malai ce mawaqi jam'i ne na miqat, jam'i ne na miqati. To malaman sukan ce akwai bambanci tsakanin waqtu da miqatu. Idan aka ce waqtu, lokaci wanda yake sandararre baya motsawa. Amma miqatu lokaci mai motsawa, kamar irin lokaci na agogo. Kaga lokacin agogo ai yana me? Yana motsi. To da haka wannan shi ake kira da miqat. Wasu malaman suka ce muntahal awqat shine miqat. Lokaci ba farkon sa ba, ƙarshen sa shi ake kira miqati. Shine Allah madaukakin sarki ya ce fatamma miqatu rabbih 40 layla wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu. Ma'ana lokacin ya je ƙarshe shi ake kira da me? Miqat. Waɗansu malaman suka ce da miqat Da auqat da mawaqit dukkaninsu jam'i ne na alwaqtu. Alwaqtu ana nufin lokaci. To da haka Allah ya ce kul ka ce hiya jirajiran wata mawaqitu lokuta ne linnasi ga mutane. Ma'ana alama ce ta sanin lokuta ga mutane ta hanyar lissafin wata, ta hanyar juyawar wata, wani ya mutu wani ya kama, da haka ne mutane suke sanin lokaci, da haka ne mutane suke ƙirga shekaru, da haka ne mutane suke sanin duniya tana tafiya, duniya tana juyawa. Malai ce ya alamuna biha awqata zar'ihim, wannan juyawar jirajiran wata da shine suke sanin lokacin shukar su yayi. Ma'ana da ba dan wata yana juyawa ba, da ba za ka san lokacin damuna ya zo ba, wanda kuma shine lokacin shuka. Ba za ka san damuna ta wuce ba, wanda kuma wannan shine lokacin girbi, lokacin da noma ta riga ta wuce. Wa matajirihim, kuma suke sanin lokuta na fita kasuwancin su. Wa idadi nisa'ihim, kuma suke sanin iddar matansu in sun sake su. Wa siyamihim, kuma suke sanin lokacin azumin su. Wa aftarihim ko wa iftarihim, kuma suke sanin lokacin shan ruwan su. An gane ko? Sannan sai Allah ya ce wal Hajj, kuma ka ce jirajiran wata su suke sanar da mutane lokacin aikin hajji. Kalmar wal hajji, wawun ɗin nan wawul adafi ne. Malamai suka ce asalin zancen qul hiya mawaqitu lin-nasi wa mawaqitu lil Hajj. To amma sai ba a maimaita kalmar mawaqitu ba saboda an riga an faɗe ta a farko. In an maimaita ta zai zama an yi gwaranci. Duk abin da in baka maimaita shi ba za a fahimce shi, to in ka maimaita kayi gwaranci. To shi kuma Qur'ani babu gwaranci. A madadin Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wa mawaqitu lil hajji, sai ya ce qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Jirajiran wata da su ake sanin lokuta na rayuwar yau da kullum, kuma da su ake sanin lokuta na aikin haji. To wannan ayar ta tabbatar da cewa aikin haji shi ma ibada ce mai lokaci, kamar yadda sallah take ibada mai lokaci, kamar yadda azumi yake ibada mai lokaci. Mun riga mun karanta a baya, Ubangiji madaukakin sarki ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Can sai ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kaga ya nuna azumi ma ibada ce mai lokaci ko? To haka nan aikin haji shi ma ibada ce mai lokaci. Alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin kamawar jinjirin wata da mutuwarsa, da kamawar wani da mutuwarsa, da haka har za a zo kan na azumi. To a nan shine malamai suka ce idan mai karatu ya lura da kyau tun daga farkon suratul baqara zuwa nan aya ta 189, a baya zaka karanto rukunnan musulunci alaka kai tsaye da ayar da ta gabata ta fuskar kidanya arkanul islam. Rukunnan musulunci biyar ne. Na farko shahadatu an la ilaha illallah. A farkon suratul baqara an yi ta magana akan imani. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wal ladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Haka nan in ka taho ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'alal alamin, har izuwa waqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki. Kaga an yi maganar imani ga maganar sallah. To sannan an yi magana akan me? Azumi. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To yanzu gashi ana magana akan aikin haji. Shine al-imam Abu Hayyan yake cewa wal hajju, ya ce wa kana aidan qad taqaddama kalamun fi shay'in min a'malil Hajj wa huwa at-tawaf. Duk da cewa a baya ma wani nau'i daga cikin bayani akan aikin hajji ya gabata, wanda a baya an yi magana akan dawafi ko? Wanda dawafi nau'i ne daga cikin nau'ukan ayyukan hajji. Sai ce wal hajji, kuma shi aikin haji ahadu arkanin lati buniyal islamu alaiha, ɗaya ne daga cikin rukunai biyar da aka gina musulunci akai. Sai ce wa kana qad madal kalamu fi tauhidillahi ta'ala. A farkon suratul baqara maganar tauhidi ta gabata, wa fi salati maganar sallah ta gabata, wa fi zakati maganar zakata ta gabata, was siyami maganar azumi ma ta gabata. Fa utiya huna bil kalami ala rukunil khamis.
Da haka a nan shi yasa aka biyo baya da magana akan rukuni na biyar daga cikin rukunan musulunci, wa huwa al-hajj, shine aikin haji, li yakuna qad kamulatil arkanu allati buniya al-islamu alaiha. Domin da wannan ne zaka gane rukunan musulunci biyar ne, kuma bayanin su ya riga ya kammala a daidai nan. Da haka Allah ya ce kul, ka ce hiya, aikin haji, mawaqitu linnas, wata jirajiran wata, mawaqitu linnas, lokuta ne ga mutane, wal hajji, kuma ga aikin hajji. Malai ce utifa ala nasi, an yi adafin wal hajji akan linnasi, akan kalmar annas. Yace ay an yu'lamu biha waqtuhu, abin nufi da jirajiran wata ake sanin lokutan aikin hajji sun yi, ma'ana da jujjuyawarsu da shuɗewarsu. Falaw istamarrat ala hala, inda a ce wata baya canjawa, yana nan akan yanayi guda, lam yu'raf zalika, ba za a gane haka ba. Da haka sai ce hadha min jawabi sa'ili, wannan yana daga amsar mai tambaya, bi ghairi ma sa'ala, amma fa ba da abin da ya tambaya ba, shi tambayarsa daban, amsa kuma da aka bashi daban. Domin me? Domin amsar ta fi tambayar muhimmanci. Sai aka canja masa amsa a madadin a bashi daidai da yadda ya tambaya, domin sai ya fi amfana da wannan sama da waccan. Sai ce tambihan, dan faɗakarwa, ala annal aula, bisa ga cewa abin da yafi dacewa, lahum, ga su masu tambaya, an yas'alu, suke yin tambaya, an hadhal mujabi bihi, game da wannan abin da aka ba su amsa game da shi, shi yafi cancanta su tambaya ba wancan ba. Li'annahu huwa alladhi yu'inuhum, domin wannan din shine zai taimaka musu. Idh su'alu, domin tambayar tasu, an sababi ikhtilafil qamari fi zatihi, game da bambancin wata ne a kankin kansa tsakaninsa da rana. To amma fa ujibu, sai aka amsa musu, bi bayani fa'idati, ta hanyar bayyana musu wata fa'ida, isharatan ila anna alladhi yanbaghi, dan a nuna musu kan cewa lalle abin da yafi dacewa, annahu yus'ala anhu, si tambaya akan sa, shine wannan ba wancan ba. Li'annahu min al-ahkam adh-dhahira, domin wannan yana daga cikin hukunce-hukunce na fili, allati sha'anur rasul tasaddi li bayaniha, wanda yana daga cikin abin da Allah ya dora wa annabi yayi wa mutane bayani game da su. Wa amma sababu ikhtilafihi, amma bambancin tsakanin halittar rana da wata, fa huwa min qabilil mughayyabat, yana daga abubuwa na gaibu, la gharada lil mukallafi fi ma'rifatiha, balagagge ko baligi bai da wani moruwa dan ya san su. Daka malai ce fa'ida, ga wata fa'ida. Sai ce kullu ma jaa su'alan fil qur'ani, duk wata tambaya da ta zo a qur'ani, ujiba anhu, an amsa ta, bi qul, da qul. An gane ko? Dama Abdullahi dan Abbas, kamar yadda za mu ji, ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kwata kwata tambaya 18 suka yi. Ba su da yawan tambaya, saboda yawan tambaya yana nuna daƙiƙanci a wani lokaci. To su kuma sahabbai ba daƙiƙai ba ne ba. Yana nuna rashin fahimta. In dai za a yi maka bayani kuma ka dawo kana ta tambayoyi, to wannan yana nuna baka da fahimta, kana da nauyin fahimta. To sannan sau da dama tambaya akan samu rashin ladabi a cikinta. To su kuma sahabban Annabi cikakkun masu ladabi ne. Duk da cewa tambaya ta halatta, to amma ƙarancinta yana nuna yawan fahimtar mai yinta. Ma'ana idan a cikin maganar da aka yi maka ta awa ɗaya, tambayar da kai baka wuce biyu ba, to kaga ya nuna cewa kana fahimta. Amma ai maka karatu na awa ɗaya, ka zo kai tambayar minti 30, ya nuna iya na minti 30 ka fahimta, sauran duk baka fahimta ba. Ko dai saboda daƙiƙanci, ko kuma saboda hankalinka ma baya nan lokacin da ake karatun, kana can wani waje. To duk waɗannan zaka ga abubuwa ne wanda na ƙasu ne. To sahabban Annabi ba su da wannan. Wani lokaci kuma zai yi akwai fahimtar, ba daƙiƙancin ba ne, amma dai raini ne ga wanda ake wa tambayar, ba a ɗauke shi da kima ba. Shi yasa Yahudawa suke wa annabawansu tambaya, ba wai dan ba sa ganewa ba, dan ba su ɗauki annabawan da daraja da kima ba, suna ganin su a arha. Shi yasa sai su ta tambayar su, su ta sakin baki a gare su. Shi yasa Allah ya ce am turiduna an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a sabil. Kuma Allah ya ce da sahabbai la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum. Akwai abin da baka ma fahimce shi ba, amma bai da buƙatar ma kai tambaya akan sa, domin baka da amfani da zaka ci in ma ka san shi. To.
Irin wannan gwanda ka ja baki kai shiru. To amma dai duk da haka tambaya tana da amfani, amma a kiyaye ladubbanta. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wannan fuska da sauran fuskoki sun ɗari dukkanin sauran sahabban annabawa wajen girmama annabinsu da ladabi tattare da shi da kuma fahimtar saƙon da yake zuwa musu da shi. To shine malam ya ce duk Qur'ani in ka ji yas'alunaka yas'alunaka, zaka ga an amsa ta da qul. Wa yas'alunaka anil jibali faqul, yas'alunaka anil mahidi qul, yas'alunaka ma za yunfiquna qul. To haka haka zaka yi ta ji. To shine malam zai ba mu wata fa'ida a nan. Yace dukkan wata su'ali a Qur'ani an amsa ta ne da qul. An gane ko? Amma banda nan, yas'alunaka anil ahilla, hadda nan kai ko? Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Kaga ita ma akwai qul din. To shine mala ya ce wa ma ujiba bil fa'i fi taha fa huwa lil mustaqbali. To fa'idar shine duk tambayar da aka yi sai Allah ya ce qul, to ya nuna tambayar ta riga aikin ya riga tambayar. Sai da suka yi abin sannan suka zo suna me tambaya. To amma idan aka ce faqul, to ya nuna ba su yi ba sai nan gaba, yanzu sun fara tambayar ne don su san hukuncin dan gaba su yi aiki. An gane ko? Da shine mala yake cewa ujiba bi qul bila fa fa innahu yadullu ala al hali, yana nuna abin yana faruwa yanzu yanzu. Wa wuqu'i su'ali, kuma tambayar ta faru nan take. Amma wa ma ujiba bil fa'i, duk abin da aka amsa shi da fa, kamar fi taha, abin da ya zo a cikin suratu Taha, wa yas'alunaka anil jibali, sai ce fa qul, bai ce ba qul, kaga abin sai nan gaba zai faru. Suna tambayar ka gaba da duwatsu, ya Allah zai da su idan alkiyama ta tashi, sai ya ce fa qul, ka ce da su, a nan gaba abin zai faru. Yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Da haka mala ya ce fa huwa lil mustaqbali, da haka wannan amsar bata riga ta faru ba sai a nan gaba. Ai in su'ilta, abin nufi idan an tambaye ka fa qul, ka ce kaza. Amma da aka ce yas'alunaka qul, sun riga sun maka tambayar, ce musu kaza. Amma ba su yi tambayar ba za su yi, in sun yi ka ce musu kaza, to shine fa qul. To shine malai ya ce fa'idatun ukhra, ga wata fa'ida kuma, alfarqu bainal waqti wa bainal muddati waz zamani. Bambancin da ke tsakanin kalmar alwaqtu da kalmar almuddatu da kalmar az-zamanu. Sai malai ya ce almuddatu, ita kalmar mudda almutlaqa idan an faɗe ta, imtidadu harakatil falaki min mabda'iha ila muntahaha, shine farawar motsin falaki daga farko zuwa ƙarshe. Wannan dishi ake kira da mudda, ma'ana lokaci tun daga farkon sa, tsakiyar sa har ƙarshen sa, duka iya ce da shi mudda. Waz-zamanu, shi ko zaman, muddatun munqasama ko munqasima ila al-madi, shi zamani wani lokaci ne keɓantacce da abin da ya huce, wal halu da wanda ake ciki, wal mustaqbalu da wanda zai zo. Akan ce zaman ko dai wanda ya wuce, ko zaman wanda ake ciki, ko zaman wanda zai zo nan gaba. Amma idan aka ce mudda, da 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 yanzu da gobe duk mudda ce. An gane ko? Amma zaman ko dai ya zama iya jiya, ko zaman iya yau, ko zaman gobe. To shine malai yake cewa wal waqtu, shi kuma waqtu az-zamanul mafrud, wani yankakken zamani, li amrin, na wani al'amari, mislu waqti adh-dhuhri, kamar kace lokacin azhar. Kaga lokacin azhar an tanade shi ne kawai dan iya ita azhar din. Kafin ta ba sunansa lokacin azhar ba, in ta wuce shi ma ba sunansa ne lokacin azhar ba. To lokaci in kaji an yi amfani da kalmar waqtu, ana nufin nayin wani abu keɓantacce, da haka lokacin ya keɓanci iya wannan abin. Kafin sa ba nasa ba ne, bayan sa ma ba nasa ba ne ba. To a nan Abu Hayyan ya ce qala Ragibu, Ragibul Asbahani ya tabbatar da wannan magana da malam yayi, ya ce az-zamanu al-mafrudu lil amali, idan aka ce zamani wani keɓantaccen lokaci ne don yin wani aiki. Wannan shine abin da ake nufi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Jirajiran wata alama ne na sanin lokuta ga mutane, kuma alama ne na sanin lokutan aikin hajji.
ga mutane. Da haka ambatan abin da ya shafi bayanin aikin haji a wannan ayar, bayan a baya mun gama karanta abin da ya shafi azumi, to wannan ababin jeranta rukunnan musulunci ne. Daman daga azumi sai me? Sai haji. Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamis sala, ita'uz zaka, sawm Ramadan, sai me? Hajji. Da haka wannan shine munasabar kawo maganar aikin haji bayan an shuɗe maganar azumi, dan a nuna maka rukunnan musulunci a jere suke, yadda Qur'ani, yadda hadisai suka jera su, haka suka zo a jere a cikin Alqur'ani. Sai dai a cikin hadisai an fito da abin fili ka fahimta. A cikin Qur'ani a jere suke, amma sai ka yi zurfin tunani, sai ka ɗauko tilawa mai tsawo sannan zaka gane. Da haka Ubangiji ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Mala ya ce taqaddama anna hadhihi al-umma, ya gabata cewa ita wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, allazi umira bi bina'il baiti, taqaddama anna hadhihi al-umma ala millati Ibrahim. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya umarce su da su kasance akan turba ta Annabi Ibrahim. Allazi umira bi bina'il baiti, Ibrahim din da aka umarce shi da ya gina ɗakin Ka'aba, wa tathhirihi, kuma ya tsarkake shi, lid-da'ifina, ga masu dawafi, wala akifina, da masu itikafi, war ruka'i sujudi, da masu ruku'i da sujada. Sai malai ce wa min tathhirihi, yana daga tsarkake ɗakin Allah mai alfarma, masallaci kenan, izalatu zawaidi, gusar da dukkan wani abu na ƙare-ƙare, al'amaliyya, na aiki, wal i'tiqadiyya, da na aqida. Ma'ana yana daga cikin tsarkake masallaci da za a yi shine kar ai biɗa a cikin sa. Ba wai kawai a share datti daga cikin sa a fesa masa turare ba, a'a, wannan ma tsarkake ɗaki ne. To kuma tsarkakewa ta biyu shine tsarkake shi ga biran bid'o'i. Mutumin da zai shigo wa da masallaci shara daidai yake da mutumin da zai yi biɗa a cikin masallaci. Domin da wanda yake biɗa a masallaci ko ya share masallacin ya fesa masa turare, da wanda ya ɗebo bola ya shigo da ita masallaci, duk ɗaya suke, duk sun ƙazanta masallaci. Sai dai waccan ƙazanta ce hissiya, wannan kuma ƙazanta ce ma'anawiya. Yin abin da Allah bai yadda a yi shi ba a cikin masallaci daudada masallaci ne. Sai dai daudadawa ce irin wadda ido baya ganin daudar, amma hankali yana iya fahimta. To da haka Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi da ya tsarkake ɗakin Ka'aba. Ba kawai ana nufin ya share shi ba ya fesa masa turare, a'a, duk wani abu na biɗa kar a shigo da shi masallaci, kar a yi shi a cikin masallaci. An gane ko? Banda kiɗa, banda rawa a cikin masallaci, ba wajen wannan ba ne ba. Masallaci wajen nutsuwa ne, ba yadda za a yi kana kiɗa kuma ka ce kana cikin nutsuwa, ba yadda za a yi mai rawa ya samu nutsuwa. To shine malam yake cewa wa min tadhhirihi, yana daga tsarkake ɗakunan ibada, izalatu zawaidi, gusar da duk wani abu na ƙare-ƙare, al'amaliya, na aiki, wal i'tiqadiyya, da na aqida, allati zadat hal jahiliyatu, wanda jahiliya suka kakkara, fil hajji, a cikin aikin haji, wal umra, da umara. Ma'ana mutanen jahiliya sun canja ibadar aikin haji wacce Annabi Ibrahim ya zo ya ba su akai, sun yi ƙare-ƙare. To don haka yana daga cikin tsarkake masallacin Ka'aba sai an cire irin waɗannan abubuwa na ƙare-ƙare wanda Allah bai shar'anta su ba, wanda Annabi Ibrahim bai zo da su ba. Shine malai ce minha, daga cikin irin waɗannan ayyuka, annar rajula, akwai cewa idan mutum iza a harama, in yi harama bi hajjin aw umratin, na aikin haji ko umara, lam yahilla bainahu wa bainas sama'i shay'un, lam yahulla bainahu wa bainas sama'i shay'un, ba wani abu da zai shiga tsakaninsa da sama. Su a lokacin jahiliya suna kudurta idan mutum ya riga ya shiga harama aikin haji ko umara, to babu wani abu da ake so ya sha makance tsakaninsa da sama. Ba zai shiga inuwa ba, ba zai shiga gida mai rufi ba, ba zai shiga soro ba, ba zai buɗe lema ba. Duk wani abin da zai raba tsakanin kansa da sama to bai halatta gare shi hakan ba. Suka ce fa in kana min ahli muduni, idan mutumin dan birni ne, na qaba fi zahri baitihi, da ya shiga aikin hajji ko harama da aikin hajji, to in zai fita daga gidansa, daga inda yake sai dai a fasa masa sama ya fice, ba zai iya ci gaba da tafiya a ƙarƙashin rufi ba. An gane ko? To haka in zai shigo gidan, ba zai shigo gidan ta ƙasan gini ba ya biyo ta soro mai rufi, a'a, sai dai ya hauro katanga a cire masa rufi Na kwano ya zullu ya shigo ta ciki. Aw yattakhidha sullaman, ko ya riki wani tsani, liyas'ada, ta shi zai rinka hawa matattakala ko katanga in zai shigo gida, amma ba zai fita ƙarƙashin rufin sauro ba. Wa in kana min ahli alwabari, in kuma mutumin ƙauye ne masu rufi da bukka, dakala wa kharaja min khalfil khiba'i, sai dai ya rinka shiga bukkar tasa ta baya, amma ba zai shigo ta ƙarƙashin rufi ba. Haka nan in zai fita, wala yadkhula wala yakhruja min albabi, ba zai shiga ba ko ba zai shiga ba kuma ba zai fita ba ta ƙofa. Wa iza aradat lahu hajatun, kai koda wata buƙata ce ta bujiro masa, la yadkhulu min babil hujrati, ba zai shiga daki ta ƙofar ɗakin ba, min ajali saqafil babi, wai saboda rufin ɗakin kada ya raba tsakaninsa da sama, makhafata ayyahula bainahu wa bainas sama, dan gudun kada wani abu ya shiga tsakaninsa da tsakanin sama. Fayaftahul jidara, fayaftahul jidara, da haka sai dai ya buɗe katanga min wara'ihi, daga baya, thumma yaqifu fi sahanid ɗari, kuma in ya shigo gidan ta katanga ba zai shiga ɗaki ba, sai dai ya gama abin da zai yi a tsakiyar gida, ma'ana a tsakar gida kenan. Fa ya amura bi hajatihi, in ya tsaya a tsakiyar gida, in buƙatar da yake da ita a cikin ɗaki ne sai ya ce a je a biya masa, in wani abu za a ɗauko masa sai dai a ɗauko shi, ba zai je ya ɗauko da kansa ba. Qala ta'ala, to shine Allah madaukakin sarki ya ce walaysa albirra bi an ta'atul buyuta min zuhuriha, ku sani ba nagarta ba ne ya zamo ba kwa zai kewa gidaje ta ƙofofinsu, ya zama sai ta bayansu kuke shigo musu. An gane ko? Malai ce kalmar walaysal birra birraf'i faqat, an karanta walaysal birru da rufa'a li yu'ayyana al-khabara, domin ya tabbatar da cewa albirru din shine mai al-khabar. An gane ko? Ai walaysal barru, walaysa amalul birri, ko walaysa al-amilu birran, lallai mai aiki bai zamo nagartacce ba, ko walaysa dukhulul baiti min zuhurihi albirru, shiga gida ta bayansa, ku sani wannan fa ba nagarta bace ba. Daka idan ka karanta walaysa albirru, kalmar birru a nan ta zama tabbas ita ce khabar na laisa. To ismu laisa din kenan an shafe shi, sai ka kaddara shi shine dukhulu albayti min zahrihi ko albuyuti min zuhuriha, shiga gidaje ta bayansu wannan ba nagarta ba ne ba. Malai ce bima ba'dahu, sai ka kaddara da abin da ya biyo baya, da ka bi dukhulil.